Gaskiyar magana game da labarin an lakaɗawa Ali Artwork duka a asibiti wajen yi wa matarsa aiki za ta haihu. Ana tsaka da rigima Ali Artwork da abokinsa mazaje ne sai wata ta bullo a jiya, inda aka wallafa wani bidiyo ana tararrike jarumin alama kamar faɗa ake. Inda masu yaɗa bidiyon suke ba da labarin cewa mata Alinci ta je haihuwa a asibiti, likitoci suka ce sai an mata CS, ma'ana sai an mata aiki an ciro jaririn. Aka sanar da Alin, inda shi kuma Ali Artwork ya ce bai yadda ba, shi bai ga inda aka ce a yi wa mutum CS a Alƙur'ani ba, wanda hakan ne tada husuma tsakaninsa da ma'aikatan asibitin da 'yan uwan matar, har ake bayyana cewa Allah kaɗa masa dukan tsiya. Sai dai daga bisani, Ali ya yi ƙarin bayani kan wannan batu bayan Allah ya sauƙi matar tashi lafiya. A bayanin Alin, duk wannan abu ya ce ba haka ya faru ba. A ce wasu aiki aka yi wa matarsa a matsayinsa na mijinta ba a nemi izininsa ba. Ko da yake ya ce an nemi shawarar shi, amma an ce ba lalle ne sai an yi mata aikin ba. Za ta iya haihuwa da kanta. Jin cewa za ta iya haihuwa da kanta yasa ya ce ba sai an yi aikin ba. Ya tafi masallaci. Kafin ya dawo ya zo ya tarar wata yayan matar shi ta zo. Likitoci sun ce in ba a yi mata aikin ba za ta iya mutuwa. Inda ita yayan matar tashi ta saka hannu aka yi aikin. Da dawowarsa kuma a cewarsa sai ta faɗa shi da maganganu cewa ya bar ƴar uwarsa za ta mutu, wanda ana aka samu musayar yawo. A cikin bayaninsa, Ali ya zargi yayan matar tasa da zuwa ta yi musamman don ta kashe masa aure, amma yana son matarsa kuma suna zaune lafiya. Ya kuma bayyana ita ma yayan matar tasa ƴar fim ce, wala Allah daga masana'antar aka kunno ta don ta zo ta kunna masa wuta. Ga dai bayanin Alin.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai na ga wani news da yake yaɗuwa a social media dangane da wai na je asibiti, security sun hana ni shiga, muna faɗa da doctors, muna faɗa da wannan. Gaskiya duk labarin ƙanzon kurege ne, labari ne kawai na ƙanzon kurege. Abin da yake faruwa shine ranar 12 ga wata kenan, matana ba ta da lafiya, inda take zuwa awo na je na kai ta a nan primary health care na unguwar Rimi. So daga nan ne suka ce mana to mu tafi, suka duba suka ce mana mu wuce asibitin Barau Dikko, suka yi transfer mu zuwa can. So bayan mun je can da ƙafa ta da muna hira da matana, da akwai maƙociyarmu ma Anta Aisha, ita ce ta ɗauko motar ta ma lokacin muka hau suka hau suka wuce, ni na biyo su daga baya. So bayan mun shiga asibiti na je na irin nemo kuɗi, saboda lokacin abin ya zo mun bakatatan ba kuɗi a jikina, sai na je in nemo kuɗi in dawo. So bayan na dawo muka zauna da likitocin Barau Dikko, suka ce mun a matana, suka ce ai aiki. So sai na zauna da doctors ɗin na ce aikin shine kawai mafita, suka ce a'a, za ta iya haihuwa, amma su in so samu ne a mata aiki kawai a zaro ɗan. Sai na ce why not, tunda kun ce za ta iya haihuwa, me zai hana ba za a bari ta haihu da kanta ba, kawai mu haƙura da aikin, dan ni ba na son gaskiya operation kaza kaza da sauransu. So bayan mun yi wannan maganar da su, na tafi na je in siyo ruwa haka irin an ce ta ce min, matana ta ce min tana buƙatar ruwan sha. So in je in siyo ruwa in kawo mata, ashe an kira wata ƴar uwarta haka ta zo gurin. Saboda a lokacin ma da za mu fita daga gida, matana take ce min da Allah kada in gaya wa kowa za ta haihu, sai ta haihu tukunna. Dan har a lokacin suna waya da mamanta, na ce ko a gaya mata, sai ta yi min haka da hannu irin a'a a'a in bari ta dai haihu da kanta. So ban gaya yan uwana ba, ita ma ban gaya wannan ɗinta ba, ba wanda muka gayawa. Sai akwai wata ƴar uwarta da muke da mugun understanding, ana kiranta Antaja, sai na kira ta nake mata bayani, amma na san ba ta gaya kowa ba ita. So sai muke magana, ta ce to Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. So bayan na tafi in je in siyo ruwa in dawo, sai ita matana irin tana ɗan struggling tunda haihuwar farko ne a asibiti, sai ta ɗauki wayanta sai ta kira wata ƴar uwarsu. So ni ban ma san wace ce ita ba a lokacin. So sai da ta zo aka ce min ga wata ta zo ƴar uwarta ce, sai na ce daga ina? Sai ta ce min a sai ita ashe likitoci sun ja ta Da mun yi muka yi magana da su, kin ga mun gama magana da su. So ashe sai suka ja ta suka ce mata ai za ta iya rasa ranta, za ta iya waye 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 waye. Kawai ina zuwa ita baiwa Allah nan ban san me ne mata ba, ban kuma san me tsakanina da ita ba. Kawai sai ta fara zagi na, ku yan fim dama ba ku da mutunci, yanzu yarinyar da a'a za ka barta ta mutu ba za a yi mata aiki ba da sauransu. Kawai ta hau zagi na. So na yi ta mamaki. Mutane dai suka zo haka dai har ta tara min jama'a a gurin. Na ga to bari in bar gurin kawai. So mu muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma har kawo wa yau ba dakto ɗin da ya kira ni a ofis ya zaunar da ni ya ce min lallai lallai a yi mata operation. Sai dai a zagaya a samu 'yan uwan matana a yi magana da su, su kuma suka zo suka dinga kunno min wuta, ciki har da wata yayar matata wacce ta zo gurin ta dinga ɗure-ɗuren ashar tana zage-zage. So wannan abun ne ya jawo ina tsakiyan gurin muna ƙoƙarin settling na rasa to ta ina ake kunno min wutar, kuma ba wani likita da kawai sai na ashe mutane da suka taru ka san an sassan ni, kawai wani ya yi bidiyo, da ya bidiyo sai ya tura shi a intanet. So su mutane 'yan kallo ne ba su san me yake going around ba, kawai suka ɗauka suka je suka yi wannan posting ɗin cewar gashi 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 gashi. Kuma har da yayan matata a waɗanda suke ba da ma ƙoƙarin a ɓata min suna ko a yi min wani abu makamanta haka. Kuma ni alkhairi na nufe su da shi, kuma Allah ya gani matana muna zaune lafiya da ita, ba ni da problem, muna son junanmu, ba wani matsala. So ita kuma yayan matan na irin zaurawan nan ne wacce ta ƙi zama a gidan mijinta ta yi aure, kawai dai ta zo ne ni a yanda na fahimta ta zo ta kashe min aure ta tafi. So na riga na bawa Allah komai, kuma na ce Allah ta Allah ba ta ta ba. So ta zo ta dinga da ita ma tana harkar fim. So ban sani ba ko a cikin 'yan industry ne wasu suka zugo ta ta zo ta yi min wannan cin mutuncin, Allahu a'lamu. So muka zo, na zo na samu likitoci, ban ma same su ba dan ba wanda ya kira ni. Har yau yau maganar da nake gaya muku ba wanda ya neme ni a asibitin Barau Dikko da sunan wai mu zauna akan magana. Kawai suka je suka samu ita yayan matar ta wata ran taɓa hannu aka yi wa matata aiki ba tare da izini na ba. Duk da an yi ba tare da izini na ba, na zo na ga yaro na, na masa addu'a, na masa huɗuba, wanda a lokacin ita ma yayan matar ta take cewa ba zan ma ɗau yaron ba saboda na aini ban yadda a wannan ba. So na je masallaci ina ta addu'a, ina waye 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 da sauransu da sauransu. So ni kuma na riga na yi imani, na yi addu'a, kuma ni ban taɓa roƙon Allah abu Allah bai amsa mun ba. Wallahi la'azimu ban taɓa addu'a Allah bai amsa min ita ba, saboda na yi imani Allah shi yake kula da duk wani al'amuran bawansa. So matata tun kafin ta haihu kullum ina mata addu'a, ina ma ɗan cikinta addu'a Allah ya sauke su lafiya. So kawai dai sheɗanci ne ya shigo da kuma me zan ce ne wannan shine kawai. So kusan abubuwan dai ni da na sani kenan ya faru, wanda na riga na mai da komai zuwa ga Allah. Kuma duk wanda ya mun wannan abin ko aka haɗa baki da shi aka yi mun dan a tozarta ni ko a ci mutunci na, ko wane ne ni na yafe masa. Kuma kada Allah ya tashe mu ranar gobe kiyama da sunan ya mana hisabi. Na yafe, na yafe, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Na gode naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Al'atuwak Madagwal, mai ɗan wasan barkwanci. Na gode.
A ƙarshe Alin ya yi addu'ar samun lafiya ga mahaifiyar yaron da ya ambata da suna Muhammad, wanda ya ci sunan mahaifin Alin, amma ana ce masa Aryan, da fatan Allah ya albarkace shi.
Sannan a ƙarshe ina mai roƙon Allah ya ba wa matata Hauwa'u lafiya da kuma ɗan da ta haifa wanda na yi masa huɗuba da suna Muhammad Aryan. Allah ya albarkace shi, Allah ka sa mahaddacin Alƙur'ani ne. Wassalam.